Idan kafiri a Makka ya bar gidansa ya dawo ya samu matarsa na sallah, abin da zai fara tambaya, Ummu Aiman ta shigo gidan nan? Gida gida take shiga tana musuluntar da matan Qurayshawa. Akan wanda suka kama ta suka ce, ba domin muna da mutunci da kabilar ki ba da mun kashe ki, amma za mu mai da ke zuwa ga kabilar ki. Tsohon raƙumi suka samu suka ɗora ta a bayan tsohon raƙumi ba sirdi. Da ɗora ki a bayan tsohon raƙumi, ƙara ɗora ki a bayan tsohon tractor. Kwana 3 ba ta bacci, ba su ba ta ruwa ta sha ba. Da daddare za su yi tafiya, ba dama ta yi bacci. In gari ya waye, rana ta ɗaga ta yi zafi, sai su ɗaure ta a tsakiyar rana, su kuma su koma inuwa su kama bacci. Rana ta rinka dukanta tana zufa sai da ta zama dehydrated. Kun san me ya faru? Ran nan suna bacci, idanunta a rufe ba ta gani saboda bala'in wahala da yunwa. Kawai sai ta ji kamar wata guga tana taba mata kai mai sanyi. Ta dan buɗe idanta, ɗaga wanda za ta yi, sai ta ga guga ce ta ruwa Allah ya zuro mata daga sararin samaniya. Wannan guga ta zo saitin bakinta, da ta kurbi ruwan kaɗan sai aka janye gugar. Bayan lokaci aka sake dawowa, ta kurba aka sake janyewa. Me yasa ake bata ruwan kaɗan kaɗan? Kwana 3 bata sha ruwa ba. In ta sha ruwa lokaci ɗaya ta cika cikinta zai cutar da ita. Bayan ta sha ta ƙoshi, aka zuba mata ruwan a jikinta. Idan kika kalle ta sai ki ɗauka an ɗaura mata drip leda 18. Ta warware, ta murmure. Da aka kwarara mata ruwa, ruwan sai mata garan bawul, ta yi haske, ta koma kamar wata 'yan budurwa budurwa a lokacin. Bayan sun farka suka ganta ga inda take jike da ruwa, ga ta a ɗaure. Suka ce, 'yan renin wayo, wato muna bacci kin kwance kanki kin ɗabi ruwanmu, kin gama harkokinki, sannan ki dawo ki ce kin ɗaura kanki kar mu gane. Allah ya kama ki, ga ruwan bai bushe ba. Ta ce, ban taɓa ruwanku ba. Idan kika samu ruwa? Ta ce, Ubangiji na ne ya bani. Ku je ku duba ruwa. Suka je suka duba ruwan, suka ga ba taɓa ba. Suka ce, ba shakka ba ruwanmu ba ne. Ubangiji ki kina ɗaura nan ya kawo miki ruwa? Ta ce, ƙwarai da gaske. Buɗe bakin suka ce, izan ilahuki khairun min alihatina. In haka ne Allah ki yafi allolin mu albarka. Mu ma gaba ɗaya mun yadda mu musulunta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace ce wannan? Ummu Aiman.